Shi Dikko Radda bai ƙaunar al'ummar jihar Katsina, kuma yadda ake ganin ma gaba ɗaya ba ma kishin jihar Katsina yake ba. Saboda mi? Sanata Yakubu Lado sai da ya samo aiki na hanya, titin nan tun daga Hunto zuwa Katsina. Malam Dikko Radda ya je wurin shugaban ƙasa ya soke aikin hanya. Sanata Yakubu Lado ya kashe kuɗi over billions, 1 billion, wajen nemo aikin. Aka samo aikin daga federal, aka ba mu shi kilomita 200 ne. Daga Funtuwa zai zo Maraba Kankara, daga Maraba Kankara zai zo hannun Umaru Musa University, kuma express za a ɗauko ta da security light solar.
Amma
Kowa ya sani Tinubun nan ya ba jihar Katsina kuɗi wanda ba giran ba, wanda za a tallafa ma al'umma a rage raɗaɗi na talauci. Kowa ya sani billions of naira da aka ba jihar Katsina. Me aka yi da su? Ya aka yi da su? Wace gudunmuwa aka ba mutanen jihar Katsina? Kamar dai da na saba ko da yaushe, guri na kare mutuncin al'ummar jihar Katsina, da kuma ina so in ƙara bayyana ma al'ummar jihar Katsina su gane mecece gwamnatin APC, kuma wani amfani ta mamu, wani ci gaba take da niyyar yi mamu. Kuma ina so mutane su gane Duk matakin ƙasar da na jihar.
Matakin ƙasa ko matakin jiha?
Mutane kuma su gane waye Dikko Radda. Ina so mutane su gane waye Tinubun. Na farko dai ina cewa, ina addu'a, ina roƙon Allah, ina cewa ya Allah, kada ka dibi zukatanmu, ya Allah, ka dibi zuciyar fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullahi, kada ka maida mu Tinubu mulkin nan, ya Allah. Allah, kada ka dibi sallar da muke yi, ya Allah, ka dibi sallah ta Muhammadu Rasulullahi, ya Allah, kada ka maida mu Tinubu mulkin nan, ya Allah. Allah, muna cikin fitina, kuma waɗannan mutane su ne sula. Wannan kenan. Sana ina son
To amma kafin kai nisa, Eskuka, wannan irin addu'a da kake,
Na'am. Na'am.
Wani zai ce faɗan kana jam'iyyar PDP ne, amma ɗan jam'iyyar APC ba zai wannan addu'a ba.
A Jargaba, ɗan APC ma wahala yake sha, ɗan PDP wahala yake sha, ɗan ADC wahala yake sha, ɗan NDC ɗin wahala yake sha.
To amma amma me yasa ba su fito sun magana ba?
Ba su iyawa ne. Ni kuma na ɗaukan maraina ne. Ka gane kenan. To abinda ka ji wannan ɓangaren addu'a da ne ko sana, kuma ina so al'ummar jihar Katsina su gane, wallahi duk wannan abin da kuka ji na faɗi na Tinubun nan, wallahi iya bincike na, ƙara Tinubu sau dubu da Dikko Radda. Duk wannan fitina da kuke gani, mu matsalar mu ta Dikko Radda ce. Dalilin da yasa ni ce ƙara Tinubu sau dubu da Dikko Radda, wa'annan
Amma wannan kiran suna haka kai tsaye.
To ai sunan shi ne ko?
Abun bai
Ai sunan shi ne. Ai ni na kagare ba gwamnan ne.
Zababbe nan wani
Malam, kai haƙuri, ni na kagare ba gwamnan ne. Yawa irin su Yusuf Musa, ya sunan shi? Da Allah tuna min da sunan shi.
To abin san wanda kake son ka faɗa ba.
Shugaban gwagwariya, baka tuna man da sunan? Eh?
Ai kai ka san wanda kake so ka faɗa su.
To ire-irensu da ke son su zo su kare muradin gwamnati, kuma su kare mai girma gwamna inda ya ma yi kuskure, suna lulluɓe mai da tsiya su daidai aka yi. To ire-irensu nake so su zo su, gwamna ba zai zo ya bayani ba, amma su su zo su yi bayanin magana da za ni yanzu, su kare ta, su kare mai girma gwamnan, kuma su kare gwamnatin yadda take tafiya da al'amarin.
Duk dai zargi ne kake waɗannan
Ba magana zargi ba ce ba, wannan magana ce nake yi rara ainan. Kowa ya sani Tinubun nan ya ba jihar Katsina kuɗi wanda ba giran ba, wanda za a tallafa ma al'umma a rage raɗaɗi na talauci. Kowa ya sani billions of naira da aka ba jihar Katsina. Me aka yi da su? Ya aka yi da su? Wace gudunmuwa aka ba mutanen jihar Katsina? Kowa ya san an ba da kuɗaɗen nan. Tinubu ya ba gwamnoni kuɗi, da bakin shi ma ya faɗi. Kai ɗan jarida ne Jargaba, ɗan jarida, kai bayani. In ina magana kana challenging ina nabi, kana takura ni, sai kai man tambaya kuma sai ka shigo da taka. To inda za ka ba da ansa in ne magana, kai ba ka ba da ansa.
To kai ai ba makaho ba ne, kana maganar zargin waɗannan biliyoyin kuɗaɗe.
Ba maganar zargi ba.
Ina zuwa wannan, to wannan biliyoyin kuɗaɗe da kake maganar shugaban ƙasa ya ba gwamnoni ha a nan jihar Katsina. Kai makaho ne? Za a iya cewa duk ga ayyukan da ake nan, ga tituna, ga makarantu da sauransu a jihar Katsina, ba ka ganin ga inda ake zuba kuɗin?
Ai wa'annan kuɗin da aka ba da ba na aikin tituna ba ne ba, ba na aikin makarantu ba ne ba, na kashe raɗaɗin talauci ne da ke damun al'umma.
To amma kuma ai akwai sana'o'i da bunƙasa sana'o'i da kuɗaɗe da aka rarraba mutane.
Shine nake so shine sai a gaya mamu an bunƙasa, an yi kaza, an kashe biliyan kaza, an yi kaza, an kashe biliyan kaza.
Bai zo gare ka ba, su zo gare ka ba ne?
Idan aka yi wannan bayanin, jira ka ji dan jarida, idan aka yi wannan bayanin, Duk wanda za a turo ya zo ya wannan bayanin, duk ɗan tsallan katsa labulen da zai zo ya wannan bayanin, to su masu saurare za su fassara da kansu, za su san inda aka nufa. Idan suka haɗi billions of naira da aka ba da, to mutane za su gane cewa to me aka yi.
Kuka.
Za ka ji, ina so mutane su gane shi duk da bai ƙaunar al'ummar jihar Katsina, kuma yadda ake ganin ma gaba ɗaya ba ma kishin jihar Katsina yake ba. Saboda mi? Sanata Yakubu Lado sai da ya samo aiki na hanya, titin nan tun daga Hunto zuwa Katsina. Malam Dikko Radda ya je wurin shugaban ƙasa ya soke aikin hanya. Sanata Yakubu Lado ya kashe kuɗi over billions, 1 billion, wajen nemo aikin. Aka samo aikin daga federal, aka ba mu shi, kilomita 200 ne. Daga Funtuwa zai zo Maraba Kankara, daga Maraba Kankara zai zo hannun Umar Musa University, kuma express za a ɗauko ta da security light, solar.
To amma an ce sun diba sun ga aikin ba za a mai inganci ba, shi za aka canza, za a ba mai inganci.
Ina wanda za a yi mai ingancin yake? Ina wanda aka canza?
Suna nan suna ƙoƙari.
Ina wanda aka canza, ɗan jarida? Ina yake wanda aka canza? Babu wanda aka canza. In ina cewa Malam Dikko Radda baya ƙauna al'ummar jihar Katsina, sai a gaya mana yana ƙaunar su, ga tagomashi na alkhairi da ya masu. In ina cewa bai ƙaunai ma'aikata, sai a gaya mana yana ƙaunar ma'aikata saboda ga wani abubuwa da ya masu, ya ba su kaza, ya ma ma'aikata kaza.
Amma yanzu shugaba guda a jiha wanda shine number one citizen da ake cewa a turanci, mutanen nan su suka kaɗa mai ƙuri'a suka zaɓe shi, ka ce bai san su, bai san su.
Amma ƙarshe
Yana iya bakin ƙoƙari, sai dai ku kila ko da akwai wasu kusa kurakurai ko makamancin haka da za ku ga an yi, za ku fake da su ku nuna cewar kamar ba a ma al'umma daidai, saboda dan adawa ba yadda za a yi.
Tsaka ji, tsaka ji, ɗan jarida, ita soyayya ba labarin ta ake ba da ba, abu ce wadda ake ganin ta a ƙasa. Idan mutum na son ka, idan ya zo ya ce ba na son ka, to ya baka labari. So rami ka gani a ƙasa. Ma'aikatan nan akwai pension scheme wannan wanda ake cire masu kuɗi, kuka sake da shi, ba su so abin masa haƙƙinsu, amma an ƙi.
Da nan ba wannan jiha kaɗai ce akai ba, kuma wani sirri ne da aikin gwamnati kila kai
Ni ina nake? Ni ina nake? Kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi. Ni magana jihata nake yi. Idan jihata na ga ta gyaru, to sana sai in tsallaka wani wuri. Ka ji wannan kenan. Sana duk wani abin da za a ce doka bata yarda da kaza ba, doka bata yarda da kaza ba, wanda za a matsa ma talaka ne. Amma abin da dokar ta ce a yi ma talaka wanda zai samu sauƙin rayuwa, me ake mai? Wannan gwamnati me take mamu? Ina tabbatar maka da gara Tinubu su dubu da Dikko Radda.
To in ka ce haka, shi Tinubu me yake ma in ka ce ita wannan jihar ba ta muku komai?
Gashi na gaya maka billions of naira da ya ba da a kawo cikin jihar mu domin al'umma su amfana. Ni na gaya maka, sai da na fara yi ma addu'a dan mai saurari na ya nutsu ya gane Tinubu ma ba san shi nake.
To amma duk da haka, kusan maganganunka suna son su gazgata irin zargin da ake cewa dama jam'iyyar ku ta PDP ɓangaren Wike kuna ma Tinubu aiki ne, gashi kuma ka zo kana yaban Tinubu, kana kushe gwamnan Katsina.
Kuma na ce Allah dan girman ka dan isarka, kada kai silar da Tinubu zai koma shugaban ƙasar jihar Najeriya. Shi yasa na fara yin wannan shahida yayi dan in tai da duk wani hankalin mai hankali in dawo da shi daidai. Ka saurare ni da kyau ka gane abin da nake nihi. Abin da nake so ɗan jihar Katsina ya gane, babu inda Dikko Radda ke son ka. In kai mai son ka kare Dikko Radda ko mai son ka kare gwamnatin shi, ka zo ka gaya mani wace gudunmuwa ya ba ma'aikata, wace gudunmuwa ya ba 'yan kasuwa a ɓangaren kasuwancinsu. A lokacin Barista Malam Ibrahim Shehu Shema ya ba 'yan kasuwa naira miliyan 200 har da 50, lokacin Alhaji Musubahu Mai Zare na ciyaman na Central Market. 'Yan kasuwa an samu canji, an samu waraka, an samu buɗewa al'amura. Wannan nawa ya ba su da ya zo?
To ba ka gani duka shekarar shi 3 kuma ana
To shekara 3 da kake faɗi, shi yasa nake ma wannan magana, ya riga ya gama tenuwar ta ƙare, saura wata 4 fa zaɓe.
Ko baka sani ba, kila akwai wasu taimakekeniya da ya yi a ƙarƙashin ƙasa da kuma su kansu 'yan kasuwa an musu abubuwa da dama wanda ba lallai ka sani ba, kuma ko da ka sani kila adawa za ta riƙe ma ido.
Ita da aka ji ɗan jarida, ita siyasa babu abin da ake yin shi a ƙarƙashin ƙasa. Al'umma suka zaɓe ka, suna son abin da za ka yi masa, ka hito ka yi masa shi a hili su gani. Shine ai aikenka aka yi, ba kai ka aiki kanka ba. Aikenka aka yi, zaɓin ka aka yi, ɗaukai ragaman nan ta shugabanci muka yi, muka miƙa maka amanan mu. Ba kai ne ka zo kawai da babbar riga ba ka ce kai ne gwamna. Mu ne muka baka, kuma dole mu ga abin da kake mu.
Ka gane abin da ke ni ɗan jarida? To don haka shi aiki da duk wanda aka zaɓa a siyasance, ba wani magana aiki a ƙarƙashin ƙasa ko kai dan Allah ba sai ka faɗi ba, babu wannan magana.
To ku yanzu me kuke so a yi muku daidai ne ku?
Ai wannan gwamnatin maganar daidai ta ƙare ai. Saura wata 5 zaɓe, duk abin da za su yi yanzu sai ma dai tsoron Yakubu Lado ke sa su suna yin wasu abubuwa yanzu. Saboda ga Yakubu Lado nan ya taho. Shi ne nake so al'ummar jihar Katsina su gane. Wannan gwamnatin ba gwamnatin da ta kawo mu alkhairi ba ce ba, tun daga ƙasanta har samanta. Cikin gwamnatin nan nake. APC wa nake. Ina da ciyaman. Ina da kansila.
APC kake?
Lokacin da ina, ai ina baka labarin ne, bari in dire. Bari in dire. Ina APC ita. Ina da kansila. Ina da ciyaman. Ina da state house. Ina da reps. Ina da senator. Ina da gwamna. Ina da shugaban ƙasa. Amma in ba lalacewa ba, wanda ke cikin jam'iyya ya sami irin wannan, kaga ana hita ana barin jam'iyya, to mugun abin ko da ke cikin wannan jam'iyya Allah kaɗai san iyakar shi.
Ai ba wannan ba shi kaɗai faru ba. Dama ita kamar irin abin da Bature ke cewa rotation ne.
Dan siyasa da ɗan jarida.
Yawanci Yan APC su ne a PDP, yan PDP su ne a APC.
Jira ka ji ɗan jarida, jira ka ji ɗan jarida.
Kuma ra'ayi ne na ƙashin kai wacce ba
Jira ka ji ɗan jarida in gama, shi duk ɗan siyasa gurin shi ya samu ko da kujera guda ce a jam'iyya ta. Ni fa duka kujerun kaf nake da su. Kansiloli kaf nawa ne. Ciyamomi kaf nawa ne a ina APC. Reps kaf duka nawa ne. Sanatoci duka nawa ne. Amma babu wani alheri. Azumi ya kama, gwamnan nan ba abin da ya ba kowa, ba abin da ya ba komi, kowa bai ba komi ba.
Ƙarshe.
Ɗan jarida, idan Dikko Raɗɗa mai ƙaunar al'ummar jihar Katsina ne, kujeru nawa na mukamai ya ba 'yan wata jiha wa'anda ba 'yan jihar Katsina ba? Kuma akwai ɓangaren kuma na kai ɗan jarida, akwai ɓangaren ku na jarida, mai magana da miyan gwamna ɗan Kogi ne. Ku duk Katsina ba ɗan jarida da zai iya magana da miyan gwamna sai an je an ɗauko ɗan wata jiha.
Wannan ai ba wani abu ne, za ka ga kusan akwai mukamin da ita gwamnatin jiha za ta iya ba ɗan wata jiha, ko wanda kuma za ta iya ba ɗan jiha ta. Ko yanzu Zamfara idan ka diba, mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara ba ɗan Zamfara ba ne. Kuma idan ka lura akwai mai magana da yawun gwamnan wato Maiduguri, Borno, wanda ya rasu, Isa Gusau, shi ma ba ɗan wannan. So irin wannan ana yin wannan ba wani A doka ba ta hana ba.
To ya haƙuri ɗan jarida. Na ji yanzu ba ɗan Kogi na ce ma ba, ka je kogin ka ga ɗan jihar Katsina mutum nawa aka ba makami a Kogi. Ai in kai na da tsoka ka dafa kanka ka ji. Ka je Kogi ka gani ɗan jihar Katsina mutum nawa aka ba kujera. Sai kai kai kanka wannan, sai ka auna, sai ka ga me ya kamata ka yi.
Amma yanzu kuka wannan a iya cewa za ka kawo kabilanci da rabuwar kai Najeriya.
To dama To dama To abin da ya kawo wannan magana, ni ɗan jihar Katsina ne.
ɗaya, al'umma ɗaya. Me ya kawo wannan magana?
Kila da kai aka ba da na ƙar da kai. Amma an ba ɗan Kogi, 'yan Kogi za su ƙar da shi. To me ci gaba na? Ya kama magana kenan. Saƙona na ƙarshe, mutane su gane da Dikko Raɗɗa da gwamnatin Dikko Raɗɗa ba su tare da al'ummar jihar Katsina kwata-kwata. Har cewa yake yi kamin ƙarfe 9 ya yi mamu dumu-dumu. To mu kuma kahin ƙarfe 9 shi za mu yi ma dumu-dumu bi iznillahi ta'ala. Ina so al'ummar jihar Katsina su ƙara sa hankali da lura. Ina magana ta ni fa ina nan akan bakana, ina magana ta akan gaskiya da gaskiya. Yawwa, yaro faɗi gaskiya ka komi ta ka ja ma ta ja maka ta yi daidai. Wannan shine saƙona.